Arewa Medium presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi.
Hello, sir.
Kun gama magana?
Eh, mun gama kuma komai ya tafi daidai yadda ya kamata. Sai dai idan da akwai yiwuwan hakan, client ɗin sun nuna suna da buƙatan ganin ka.
To, gani na kuma? Yanzu?
Eh, saboda sun ce idan suka ganka hankalinsu zai fi kwantawa kuma za su samu abin da za su gaya wa mai girma gwamna.
Ok, ba matsala. Ba mu 10 minutes. I'll be there insha Allah.
Okay. Thank you so much. Sai ka zo.
M Sharif!
Me kuke a nan wai?
Umar M Sharif yanzu ya shiga cikin Da mota ba?
M Sharif?
Hi, ni fan ɗinka ce. Please, can I have an autograph?
Why not?
Thank you.
Masha Allah. Honorable, ka buƙaci ganin Umar M. Sharif. Ga Umar M. Sharif.
Dama ai ba wata magana ba ne, ni dai in dai ganka ido da ido saboda in samu abin da zan gaya mai girma gwamna cewa mun haɗu kuma mun yi magana, gaskiya na ji daɗi sosai.
Masha Allah. Su ne wanda muka yi ta discussing da su kan batun Maganan Government House ne yayi, kuma kamar yadda na gaya ma, alhamdulillah an kai ƙarshe. Dama ganin ka ne kawai.
Kamar ni ake kira ko?
Eh, kun zo da wani ne?
Mun zo da kowa ba. Ka san maybe ko fans ne kawai. Ina ganin ya kamata a ji kowa yau.
Eh, saboda kace kacen yayi. A wata. Yawwa. Allah ka je ka duba waye yake so ya ga Umar, waye yake ta Umar M Sharif, Umar M Sharif a wajen nan.
Zo da shi.
Sai haƙuri fa. Wani rabu abun namu haka abubuwan suke zuwa wani lokaci.
Gaskiya ne. Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Ni fans ɗin M Sharif nake son ganin shi.
A fan. To ai kuma nan kaga private discussion muke yi, a bai kamata ka ce mishi ba zai samu ganin shi.
A ba damuwa, ba matsala. A shigo da shi. Honorable, sai dai haƙuri fa. Don haka muka saba da mutane duk inda muka shiga girmamawa da sauransu. Soyayya ce kuma kawai take kawo wannan.
Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Amin.
A bashi, bashi ya ƙarasu.
Alhamdulillah M Sharif. Na gode, na gode. Na gode da ka bari aka sani shi. Na gode. Na gode M Sharif.
Ai ba ni ne ɗan Sharif ba.
Ha?
Ni manajansa ne ga Umar M Sharif.
M Sharif. Hai sannu ko. Wallahi na daɗe ina neman ka. Na daɗe ina neman ka, yau gashi kwatsam na gan ko ina dima diman mutanen da ka bari kamar aljanu.
A'a, kar ka kira su haka. Wannan suna aikin su ne yadda ya kamata, ba wani damuwa ba ne haka ɗin insha Allah.
Yanzu dai tun da ka samu shigowa, sai ka gaya mana dalilin da yasa kake so ka ga Umar M Sharif.
Ni gaskiya dama ni ba masoyinka ba ne. Hasali ma ban taɓa sauraron waƙoƙinka ba. Masoyiyata ce Ladidi take son waƙoƙinka kuma take son ka. To ni kuma na ga tunda tana son ka kawai bari in takakkiya in zo in ganka domin in je in nuna mata tabbas na ganka.
Turƙa shi. Lallai gaskiya ka cika jarumi masoyi ƙwarai da gaske. Tunda har ka iya ɓata lokacinka domin ka zo ka ga a wanda masoyiyarka take ƙauna. Ka kyauta sosai da sosai. Yanzu kana da waya ne sai mu ɗauki hoto kaga sai ka nuna mana cewa
Eh eh ina da waya. Ina da waya. Yawwa, ina da waya. Ɗauke mu. Ɗauke mu wuta.
Ha ba malam. Kai kuma wannan wayar taka ai ba za ta yi hoto ba ai.
wannan wayar ba za ta yi hoto ba gaskiya.
To bari in kira ta sai in baka ita yi ku yi magana da Ladidi. Yawwa.
Ba za mu iya yi.
Gaskiya kana da kirki.
Cikin ɗaya a cire ɗaya zai zamo ba ko ɗaya. Ni da ke mun zam ɗaya, ba mu fatan rabuwa. Oh, ah. Ga natsuwa da kin tsari, auren kishi na saburi, daga ke ba ni yin ƙari. Gunki kai na sun kuyar, hankali na na tsayar, ki na baiwa ajiyar zuciya ta bai ɗaya. Oh, ah. Eh, ku kalle ta kyakkyawa, guna ta wuce kowa. Idan gaki, idan gaki, ni dai ba ni san kowa. Ko da ba ni motsawa, ko da na zama.
Anya ko kuɗi a wayar nan taka kuwa? Akwai naira shi da
Juma da malam. Ka zo ka samu muna business discussion, ka dakatar da mu, an ce ka shigo, ka shigo, an ce hoto bai yiwu ba.
Kiran ma kana ta kiranta a waya ta ɗagawa. Wai shin wannan Ladidin taka anya tana ma son ka kuwa?
Kai? Malam, ka ƙara faɗin wannan tana so na. Ka san da wa kake magana? Duk abin da za ka yi kakka saki ka zagi Ladidi. Duk abin da za ka yi ko ba ka kai a batun sunan ba namijin da yake kiran sunan Ladidi. A'a. Kai! To to da kana ba, ɗan da ba da kana.
Sauke shi ku tafi a hankali da Allah.
Ba ma shi ne.
Ba kuma dama shi sha'ani na jama'a sai da haƙuri. Allah ya taimaka, Allah ya ba sai. Ina tunanin mun riga mun gama discussion ɗin da ya kamata mu yi ko? Yanzu ya kamata in je in sami girma gwamna in isa masa da sako saboda yau ina cike da farin ciki ga ni ga Umar M. Sharif.
Haka. Ina ku je mu da jaka?
Malam, ɗauke ta zami.
Mu fa mun gaji, kullum muna ganin ka da jaka ba mu san menene a ciki ba. Sai dai ka dan kafa kafa da ita, baka so kowa ya gani. Shi yasa muka ɗauke ta, za mu kai ta inda za mu je mu buɗe muga ko menene a ciki.
Dan Allah kar kuma haka. Sirrin mallakar Ladidi ne a ciki.
To me sirrin mallakar Ladidin?
Na rantse da Allah in baka ga mana komai a ciki ba, wallahi za mu tafi da ita inda za mu je mu buɗe.
Gaskiya ne.
Kaga in bai ga mana komai ba, ba wuce mu je.
Zan faɗa muku.
Me a ciki?
Sai Allah mu je. Kuɗi ne a ciki. Inna lillahi. Inna lillahi. Inna lillahi. Shi mafarki nake.
Ah. Dala Didi.
Ya, Audu.
Ka farka kenan. Ai yadda na ga kana mugun baccin nan nace bari in ƙyale ka dai ka farka tukunna. Ka san mu ba zama mu buga nan buga nan, yau kuma kasuwar wayoyi za mu leƙa. Mai harkar waya.
Ai na san ka kai ma da zafin nema kamar ni.
Gaskiya ne. Albishirinka. To yau dai na ji a rediyo dan fim ɗin Hausa na Adam A. Zango zai yi wani taro akan wayan mu da yan fim yan uwan shi kai akan yadda harkar fim za ta ci gaba a duniya. So kuma kai ne kake neman yan fim. Za ka iya zuwa wajen aiko?
Kai Allah ƙyale ni, ban san shi ba fa.
Adam A. Zango wannan shaharar dan fim ɗin Hausa nan wanda aka ce min Ladidi tana magana akan shi.
Har sai ka zama Adam A. Zango.
Ka ce a sunan shi?
Adam A. Zango.
Eh, ƙwarai Ladidi tana min maganar shi. A ina ka ce za a yi abun?
A wani waje ne wai ko ICT center ne ko ina ne? Gobe da safe ne ƙarfe 9 na safiya.
Tabbas zuwa ya kama ni. Inda Ladidi take ambatan Adam A. Zango, tabbas idan na gan shi za ta sha mamaki akan haka.
Ba damuwa, ni barin je.
Ba zai ki ta yi ba, ina jin ki aiki ta yi.
Haba malam. Irin wannan abu da kake baka kyauta ma. Na samu labari yanda wai a ce da kanka ne malam za ka je ka samu saurayin diyarka? Ka ce wai ya ci gaba da zuwa neman soyayyarta?
Ya ni ne mishi. Abin da gidan shi na sani. Wa zan tambaya? Na je gidansa ne masa magana. Kuma kina cewa wani wai saurayi ko dai miji. Miji dai. Shi ma Allah ne ya bashi. Wallahi ba haka na so ba. Wallahi ba haka na so ba. Na cashe kuɗi na masu rai, masu motsi. Na ɗiba na je na kai yariya makaranta. Ta yi karatu ta gama kamai. Sannan kuma na ɗauka miliyan ba a fitati. Zaren banza, zaren wofi a fitati. Me aka yi aka zaren a fitati? Don duk wanda bai da kwabo ne a wurina a fitati ne. Kina wani magana banza. Karfafa na mutum bai da shi a ajihu. Ya lalaba a ajihun shi amma ba za a samu karfan fana ba. Me amfanin shi? Yariyar nan fa da yadda na so fa. Mun shirya komai. In ga maki wannan magana. Mamu da ɗan tata. Shi ne zai aure wannan yariyar.
Dangote?
Kwarai kuwa, gidan Dangote za ta shiga sai me?
To.
Eh.
Kai malam burin naka da tsawo.
Kina da ki baki san abin da ake yi ba. Kawai dan dai sauri ne.
Shi ma gidan Dangoten wallahi wa'annan mutane uku mun sa wando kafa ɗaya da ɗan Abba da Wagagi da Cinda, wallahi duk abin da suke nema da ni sun tara sun samu. So biyu ina zuwa ina mun alheri. Na kuma na uku sai ya sannu ya wuce shiga cikin gida. Wurin baba zan kai ƙararsa. Duk sai na kai ƙararsa wurin baba. Da ita ma ta san yariyar. Wallahi. Kai bakin kyau lafiya ne?
Hali dai. Menene malam?
Ba ki jin ƙarin kamar ƙarar mota ko ya shi da ya zo?
Kai, inna lillahi wa inna. Haba malam.
Haba mana. An ce mu.
Ni ma kake ka zautu?
Ke da yake zautu. Ni na san abin da nake yi. In ta shan rake raken banza in kin ga na ƙara shan raken nan ki ce ban haɗu ba. Raken banza. Ya ƙara so?
Ka dai yi a hankali kar ka faɗi.
Kai. Kai. Waka. A ƙofar gidan nawa? Sai ka zo ka ce buge-bugen mashin. Duk gidan ya ruɗe ana ce buge-bugen mashin.
Mashin ɗina ne lalace, ina so in gyara ne ya tashi.
To in mashin ka lalace duk garin nan ba shi ke lalace sai nan wallahi haɗa baki akai da kai. Don ka zo ka yi mun bakin ciki. Ka rinka buga mashin a ce masu bawura ne ma ke zuwa gida.
To,
Wallahi ta fi ƙarfin haka. Wallahi ta fi ƙarfin haka.
Allah ya baka haƙuri.
Eh. Ina da in ƙara in ka kana buga zan kwaɗe ka wallahi kwaɗe. In ban sumar da kai ba. Da kai haɓa ɗinka duk irin ku ɗaya. Tura.
Allah ya baka haƙuri.
Ta ce ni na amfani. Ka zo kawai ka zo a ƙofar gida a ci an tada bashin masu mashin ma ke zuwa wurinta. Shege. Ba za ka wasu can banza? Wallahi ba kuwa wani yaro da baki yaro musu kai.
To ka gane, idan mai gida ya buɗe kamfanin shinkafan nan, gaskiya da alaman za mu ji daɗi sosai.
Gaskiya za a ji daɗi, amma wannan gayan ɗan sa ido ne, ni ko ba za mu shirya da shi ba. Ya cika munafinci da yawa, ni ko bin harka da munafi.
To, to ya za ka yi sai haƙuri.
Wala ya kai.
A zo wajen Adam bai zama.
Kun yi da shi za ka zo ne?
Eh,